بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Yau Talata, 11 ga watan Ramadana, hijira 1443, daidai da 12 ga watan Afril, miladiya 2022. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar gidan Alhaji Aminu Muhammad. Muna cikin juz'u sani a cikin firiya da tafsir na Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Shafi na 262. Muna cikin Suratul An'am, za mu tashi aya ta 160. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة وتوفيقا وسترا ورعاية. Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana wasici, ya yi ma wannan al'umma al-muhammadiyya al-marhuma wasiya a bisa harshen sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da cewa mu bi tafarki miƙaƙƙe madaidaici. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. To daga nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai yayi hani daga barin bin subulu, gajerun hanyoyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana layi dogo a gabansa, ya ce wannan shine hanyar Allah miƙaƙƙe madaidaici. Sai ya zana wasu gajeru a daman dogon, ya zana waɗansu gajeru a hagun dogon, ya ce waɗannan su ne hanyar shaiɗan. Kowace hanya ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi akwai shaiɗani musamman da ke kan wannan hanya yana ɓadda mutane. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci shari'ar Attaura wadda take kama da shari'ar mu na Alkur'ani da kuma wasiyoyinsa. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala a nan sai ya zakkarar da wannan al'umma wato da abin da yake yawan bujurowa al'ummatai waɗanda suka shuɗe, shine son girma, son shugabanci. Da yawa Allah zai aiko annabi ya zo da addini, ya zo da littafi, bayan ya shirya da al'umma, idan ya yi wafati to sai a samu waɗansu suna so a bi su kamar yadda aka bi shi wannan annabi. To sai su ɓadda mutane daga kan wannan hanya da wannan annabi ya bar su a kai. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya san irin wannan zai iya samun wannan al'umma, shi yasa na rarrabuwa da kuma gaba da juna da ƙin juna. Domin ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: iftaraqatil yahudu ila 71 firqa, wa iftaraqatin nasara ila 72 firqa, wa sataftariqu ummati ala 73 firqa, kulluha fin nari illa wahida. Qila: wa ma tilka alwahidatu ya rasulullah? Qala: man kana ala ma ana alaihi wa ashabi. Yace Yahudawa, bayan Annabi Musa alaihi salam ya isar da saƙon Allah ya koma ga Allah, sai Yahuda suka rarraba har kaso 71. Nasara, bayan Annabi Isa alaihi salam ya zo da saƙon Allah ya koma ga Allah, sai suka rarraba har kaso 72. Ya ce ni ma al'umma na da sannu za su rarraba kashi-kashi har kaso 73, amma dukkansu 'yan wuta ne sai kaso ɗaya. Sai aka tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, aka ce wane ne wanda ba ɗan wuta ba a cikinsu, wanne ne wannan kaso ɗaya? Sai ce duk wanda yake kan abin da ni da sahabbai na muke kai, to wannan ya kuɓuta ya tsira. Muna roƙo Allah ya sa muna daga cikin waɗanda suke kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suke kai. Ya ce innal ladzina farraqu dinahum, sani dai cewa waɗannan da suka rarraba addininsu biktilafin da sassaɓawarsu fihi a cikinsa. Wato a riwayar Sayyidina Ali, innal ladzina faraqu dinahum, innal ladzina faraqu dinahum, sani dai cewa waɗanda suka bar addininsu saboda bin son zuciya da neman girma, abin da Allah bai ce ba su faɗa, abin da ya ce su danne, su halatta haramu su haramta halal. Irin waɗannan maganganu a jiya kamun bayan karanta wannan aya mun faɗi cewa malamai sun kasu biyu ne akan tafsirin wannan aya. Akwai malaman da suka tafi akan cewa da Yahudawa ake, Banu Isra'ila Ahlul kitabi. Waɗansu malaman suka ce a'a, ana magana ne da ahlul bida'i wa dalali, ma'abota bid'a da ɓata daga cikin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallam. To yana da kyau a haɗe su duka biyu. Idan ka ce akan Yahudawa kai ake magana, to yanzu da ake karantawa menene amfanin gaya maka? Labari kenan ake baka, Saboda haka Alkur'ani yana magana da kowa da kowa a kowane lokaci, a kowane zamani, a kowane hali, a kowane yanayi. Allahu tabaraka wa ta'ala zul jalali wal ikram. Innal ladzina farraqu dinahum, sani cewa waɗannan da suka rarraba addinin su ko kuma faraqu dinahum, suka bar addinin su, biktilafihim, da sassabawar su, fihi, a cikin addinin, fa akhazu ba'dahu wa taraku ba'dahu, sai suka yi riko da sashen addinin kuma suka bar sashen addinin. Abin da ya musu daɗi sai su karɓa, abin da bai musu daɗi ba sai su bar shi. Wa kanu shiya'an, suka zama jama'a jama'a, firakan, ƙungiya ƙungiya, fi zalika, a cikin wannan addini, taraku dinahum, saboda haka sai suka bar addinin su, allazi umiru bihi, wanda aka yi musu umarni da ya riko da shi. Wa humul Yahuda wan nasara, su ne Yahudawa da Kiristoci. Au tafarraqu fasaru firqan firaqan, ko kuma sun rarraba sai suka zamanto ƙungiya ƙungiya. Lasta minhum fi shay, ba ka cikin komai daga gare su ya Rasulullah. Wato idan ana magana ne da al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk wani dan bid'a ya sani manzo Allah bai tare da shi. Shi baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ma baya tare da shi. Lasta minhum fi shay, baka cikin komai daga gare su, wato ba ruwanka da su, ba ruwanka da su, ƙyale su kawai. Fala ta ta'arrada lahum, kar ka yaƙe su, kar ka bujiro musu. Inna ma amruhum ila Allah, kadai dai al'amarinsu ka miƙa shi zuwa ga Allah. Iyakar lamarinsu yana wurin Allah, ya tawallahu, shi zai jibince shi. Sun mai nabiyuhum, sannan Allah tabaraka ta'ala zai ba su labari, fil akhirati, a ranar lahira, bima kanu yaf'aluna, da abin da suka kasance suna aikatawa, fa yujazihim bihi, sai isakanta musu da shi. Wa hadha mansukhun bi ayati sayf, amma wannan ayar mansukhiya ce da ayar takobi, lokacin ba umarni da ayi a yaƙe su ba. A wato dalilan rarrabuwa na wannan al'umma na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya kamata mu dan faɗi waɗansu abubuwa kaɗan daga cikin dalilan da ya sa ake rarrabuwa. Ƙungiya ƙungiya, wannan ƙungiyar tana zagin wancan, wancan tana zagin wannan, wannan yana kafarta wancan, wancan yana mushirkantar da wancan, wancan yana zindiƙantar da wancan. Me yasa bayan kuma addinin ɗaya ne? Wato abubuwa guda biyar su suka janyo rarrabuwan musulmi. Abubuwa guda biyar. Abu na farko shine jayayya akan shugabanci da san mulki. Al'adar ɗan adam tun ran da Allah tabaraka ta'ala ya gaya wa uban 'yan adam inni ja'ilun fil ardi khalifa, ko ya gaya wa mala'iku, to ɗan adam idan aka haife shi tun yana jariri, in ka buɗe zuciyarsa zaka ga yana so a bi shi. Ɗan adam saboda shi khalifan Allah ne. Ɗan adam bai ƙi uwarsa da ubansa su masa biyayya ba, bai ƙi ba a matsayinsa na khalifan Allah. Saboda haka abu na farko da yake janyo rarrabuwa shine jayayya akan sha'anin mulki da kuma son shugabanci. Wannan shine abin da ya faru tun zamanin farko na musulunci bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka bi tarihi da kyau, ka bi a hankali, ka bi diddigi, zaka iske dukkan rikice-rikicen akan son girma ne da shugabanci da kuma neman mulki. Wannan shine ke ta tafiya har ya kawo wannan zamanin namu. Abu na biyu shine kabilanci. Abu na biyu da yake janyo rarrabuwan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugabanci. Shugabancin awa shine kabilanci. Kabilancin nan na ƙasa ne, ko kabilancin na gari ne, ko kabilancin na yare ne, ko kuwa kabilancin na kalan fata ne. Kabilar mu ta fi kabilar ku, yaran mu ya fi yaran ku, ƙasar mu ta fi ƙasar ku, a garin mu ya fi garin ku, da sauran irin waɗannan, ko kuma al'adunmu sun fi al'adunku, da sauran maganganu da irin wannan, kamar yadda Laraba mafi yawa su suka fi ɗaukar wannan. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya musu la fadla li arabiyyin ala ajami wala li aswada ala ahmara illa bi taqwa.
Babu falala ga balarabe bisa baubawa, wala ga baki bisa ja, sai da tsoron Allah. To irin waɗannan ƙabilancin shine abu na biyu da ya janyo rarrabuwan kai a ƙabilanci na ƙasa ko na gari ko na yare ko kuma na jini. Mu 'ya'yan suwa ne ko 'ya'yan suwaye, mu jikokin suwa ne ko jikokin suwaye. Wannan duka yana daga cikin abin da ya kawo rarrabuwan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na uku shine ƙabilancin mazhabobi, mazhaban mu ta fita da kuma ra'ayoyi da ƙungiyoyi. Za ka iske duk wata ƙungiya da ka sani, to tana ganin babu wata ƙungiya da take kan gaskiya sai ita. Kuma alhali rabuwan nan ba a cikin usulu ba ne, a cikin rassa ne. Dama illar rabuwa shine a rabu a cikin tauhidi da aƙa'idu. Wani ya ce shi sallar asubahi uku zai yi, kaga akwai matsala. Wani ya ce shi sallar la'asar biyar zai yi, wani ya ce sallar azhar shida zai yi, wani ya ce magariba huɗu zai yi, wani ya ce sallar isha'i biyu zai yi. To kaga akwai matsala. Amma babu wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin nan na musulunci waɗanda suka ƙara sallah ko kuma suka ce Allah biyu ne ko Allah uku ne ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba ne ƙarshen annabawa. Duka an haɗu akan tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kowa ya yarda da wannan. Sannan kowa ya yarda sallar asbahi biyu, sallar azhar huɗu ne, sallar la'asar huɗu ne, magariba uku ne, isha'i huɗu ne. Sannan kowa ya yarda da azumi na Ramadan, zakka da hajji. To kaga in dai an yarda da wannan, ai sauran duk na fulfuli ne. Misali mai yin ɗariƙa sai a ce mai ɗariƙa, sai a ce wazifa, a lazimi, zikirin juma, me kenan? Istighfari, salati, la ilaha illallah. Dan me suke yi? Dan ƙarin neman kusanci a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na fulfuli ne suke so su ƙara a cikin farillansu. Menene laifi a ciki? Sannan za ka iske rarrabuwa ɗin na huɗu, dalilin rabuwa na huɗu shine yin magana a cikin addini da ra'ayi ba da ilimi ba, ba wani dalili, ba hujja. Domin mafi yawancin waɗanda ake dogaro da su a wurin amsa fatawa, to suna ba da fatawa irin wacce ransu yake so ne, ba irin fatawar da Alkur'ani ibada ba, ko ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko sahabbansa, ko kuma haɗin kan malamai. Hakanan istinbadi na hukunce-hukuncen addini, za ka iske mutum mai raunin fahimta wanda bai gama fahimtar sunna ba, amma sai ya zo yana ba da fatawa akan manya-manyan malamai waɗanda suka gabata suka yi addini aiki. To irin wannan in ya faru, dole malamai ba za su yadda ba. In kuma malamai ba su yadda ba, to rigima zai faru. Jahili zai samu mabiya, malamai su ma za su samu mabiya. Yasa sai na Ali karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala yake cewa law sakatal jahilu lartafa al-khilaf. Da jahili zai yi shiru, da jayayya ta kare. Da yawa za ka samu malami an dogara da shi yana amsa fatawa akan abin da ya shafi addini, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abin da yake faɗa abin da zai rushe sunnan ne, ba abin da zai gina ta ba. Domin abin da zai faɗi din ba daga ma'aiki ba ne sallallahu alaihi wasallama, ba daga sahabbai ba ne, ba kuma daga tabi'ai ko tabi'u tabi'ina ba. Idan kuma abin da ya faɗi din hadisi ne daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to da ka bi sai ka ga bai fahimci magana ba ne. To da zai ɗauki hadisin ya kai wurin waɗanda suka fi shi fahimta, to da musulmi sun zauna lafiya. Na biyar shine babba, shine kaidin Yahudawa. Kaidin Yahudawa yana daga cikin abubuwan da suka rarraba wato kan musulmi. Yahudawa maƙiyan addini ne da Nasara, sai kuma munafukan Larabawa.
Waɗannan ukun sun taimaka wurin samun rabuwan kan musulmi: Yahudawa, Nasara, munafukan Larabawa. Wannan shine mafi girman abin da ya kawo rarrabuwan kai. Shine Allah ke faɗi: innal ladzina farraqu dinahum fa amanu bil ba'di wa kafaru bil ba'di. Sani dai cewa waɗannan da suka rarraba addininsu, suka yi imani da sashen Alƙur'ani, suka kafirce masashi, ko kuma ka ce suka yi imani da ba'arin littafinsu suka kafircewa sashi, su ne Yahudu da Nasara, kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari: a fatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. To kaga a nan kullum muna karantawa muna cewa da Yahudawa ake da Nasara. Mu ma ɗin dole ne sai mun dawo. A jiya mun yi bayani cewa wa yu'allimuhumul kitaba musulunci ne, shari'a ce, wal hikimata imani ne, ɗariƙa ne, wai zakkihim ihsani ne, hakika ce. To kar ka yadda ka yi imani da sashen Alkur'ani ba ka yi imani da sashen sa. Ƙila kuma wannan aya ta sauka ne akan ma'abota son zuciya 'yan bid'a, sai ya zama Alkur'ani yana ba da labari ne da gaibi, domin ita surar gaba ɗaya ta sauka ne dunkule guda sukutum. Ita wannan sura, Suratul An'am, ba kaɗan kaɗan ta sauka ba, gabaki ɗayanta ta sauka. A wata kira'a fara dinahum ai tara dinahum, sanadin cewa waɗannan da suka bar addinin su wa kanu shi'an, suka zama wato jama'a jama'a, shi'an jam'u shi'ati, ai firaqan mutashayyi'a, lasta minhum fi shay, anta bari'un minhum ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan da suka bar addininsu suka rarraba ƙungiya ƙungiya, ya Rasulullahi, ba ruwanka da su, ba ka tare da su kamar yadda ba su tare da kai. Inna ma amruhum ila Allah, kadai dai al'amarinsu abun miƙawa ne zuwa ga Allah. Allah shine zai sakanta musu. Summa yunabbi'uhum bima kanu ya'maluna, sannan ya ba su labari da abin da suka kasance suna aikatawa na daga rarrabuwa, sai Allah ta'ala ya azabtar da su da abin da irin azabar da ta dace da su. Wato wannan rarrabuwa duka, kamar yadda muka faɗi, ba matsala dan an ce wai wannan ɗan Izala ne, wannan ɗan Shi'a ne, wannan ɗan ɗariƙa ne, ɗariƙar ma wannan ɗan Ƙadiriya ne, wannan ɗan Shazaliya ne, wannan ɗan Tijjaniya, wannan duka ba shi ba ne illa. Sun kaɗaita Allah, sun yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Yaya suka ɗauki batun sallah? Yaya batun azumi? Yaya batun zakka? Yaya batun hajji? Ba su yi wa Allah kishiya ba, kuma sun yadda Annabi Muhammadu manzo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan shine ƙarshen annaba, babu wani annabi bayansa. Sannan Alƙur'anin nan ba ƙari ciki ba ragi. To menene abun matsala? A wasu ibadu ne suke yi na nafilfili da yawa. In an karanta wannan aya, waɗansu ba'arin malamai suka ce ɗariƙun sufaye yana ciki. Wallahi baya ciki. Ɗariƙun su wani ne ɗariƙa? A ɗariƙatu ma'ananta shine al-i'tisamu billah wal iktida'u bi rasulillah. Ma'anan ɗariƙa ke yin riƙo da Allah da kuma yin koyi da manzan Allah. Ko kuma ka ce ma'anan ɗariƙa hanya. Hanya ya kasu uku: as-siratu, as-sabilu, an-nahju. Hanya, tafarki, gwadabe. Hanya, tafarki, gwadabe. Hanyoyi, akwai hanya akan tudu, akwai hanya akan ruwa, akwai hanya akan girgije. Shari'a, ko kuma in ce hanyar da take kan tudu tana da abun hawa, hanyar da ke kan ruwa tana da abun hawa, hanyar da take kan girgije yana da abun hawa. Hanyar kan tudu sunansa Musulunci, Islam, shine hanya a ƙasa sambal, Islam. Abun hawa akan hanyar Musulunci sunansa ash-shari'atu. Su wane ne direbobin motar? Al'ulama'u.
Hanyar da take kan ruwa sunanta al'iman. Kwale-kwalen da ake hawa sunansa a ɗariƙatu. Direbobin sunansu alhukama'u. Hanyar da take kan girgije kuwa a sama kenan, ita ake kira ihsan. Jirgin da ake hawa a keta hazo sunansa alhaƙiƙatu. Direbobin jirgin sunansu alkubara'u. Wallahi haka addini kawai yanayi ne yake zuwa, abinda mutum bai fahimta ba kuma maimakon ya yi shiru ko kuma in zai faɗi magana ya faɗi mai kyau, sai ya zagi ko ya faɗi mugayen maganganu waɗanda za su zama illa a gare shi. Saboda haka saɓani wannan rarrabuwa da Allah tabaraka ta'ala ya magana, wato rarrabuwan da ba a so shine rarrabuwa a cikin tauhidi da kuma a ƙa'idu. Amma rarrabuwa a cikin abin da ya shafi a rassa, wannan fala ba sa bihi, bari ma dai rahama ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khilafu ummati rahma, sabanin al'ummata rahama ne. A wata riwaya iktilafu ummati rahma. Kamar misali sabanin malaman kira'a, malaman kira'a suna da saɓani tsakaninsu. Idan kana jin kira'a Warshu, Hafsu, za ka riƙa jin wasu 'yan bambance-bambance. Wannan ba matsala ba ne, wannan ba matsala ba ne. Amma a ce wannan kira'ar an ƙara wata aya ko kuma wannan kira'ar an cire wata aya ta Alkur'ani, wannan shi ne matsala. To haka nan sabanin fuqaha'u, malaman mazhabobi su ma, haka nan su ma malaman hadisi suna da saɓani a cikin kiyasi. Haka nan malaman sufanci suna da saɓani a cikin yadda ake tarbiyyar zuciyar muridi zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wannan rahama ne kuma yalwatawa ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa wannan al'umma almarhuma, domin duk wanda ya riko da wata mazhaba guda, in dai mazhaban nan ta sadu da ma'abocinta, shi kuma ya sadu da tabi'i, tabi'i ya sadu da sahabi, sahabi ya sadu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wannan mazhaba sambal za ta kai ka har aljanna. Shi yasa Annabi ya ce man mata bi shahadati ala tariqina dakhala aljanna. So waɗannan su ne abin da ya kamata 'yan uwa musulmi mu lura. Kar a ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yahuda sun kasu 71, Nasara sun kasu 72, al'ummarsa sun kasu 73. Wani tunanin cewa wai ɗariƙun sufaye yana daga ciki. Ɗariƙun sufaye baya daga ciki. Shari'a maganganun manzan Allah shine shari'a. Ɗariƙa ayyukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi ake kira ɗariƙa. Haƙiƙa kuma halayensa sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa kaga mun yi riko da malamai guda uku a mazhaba. A shari'a malamin mu Imam Malik, a imani aqida malamin mu Imam Al-Ash'ari, sai a haƙiƙa malamin mu shine Shehu Tijjani. Wannan ko ba zai zama illa. Malaman da suka gabata shekaru 500, 600, 700 zuwa 1000, in sun rubuta sunansu za ka ga sun rubuta Almaliki ko Ashafi'i ko Alhambali ko kuma Alhanafi. Idan suna bin wata ɗariƙa za ka sun sa Ashazali ko Alƙadiri ko Alnaqshbandi ko Alkhalwati. Yanzu ne duka abin ya canza. Ba maganar ma a ce wannan al'amarin ya yi zurfi ba mu gane, a'a, wai kafirai. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. So da haka yana da kyau mu lura da kyau da su malaman mazhabobi da su malaman aƙidoji da malaman ɗariƙu, dukkansu daga manzan Allah suka karɓa. Wa kulluhum min rasulillahi multamisu garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami wa waqifuna ladayhi inda haddihim min nuqtatil ilmi aw min shakalatil hikami.
Kuma mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da muka zama Malikawa a musulunci, muka zama Ash'ariyawa a imani, muka zama Tijjanawa a isani. Shi yasa za ka Shehu Ibrahim yana faɗi a wani wuri, yana cewa wai fa Maliku wan Nu'manu Ahmadu kulluhum kaza Shafi'i laulahum azlamal ufuq. Ai ba sahabbai ba, amma koyinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duniyar ilimi ta yarda da su, ta sallama musu. Saboda ba dan su ba da duhu ya cika duniya. Sai ce kaza ka Abul Abbas Ahmadu Sayyidi, kaza ka Junaidu Salikul Ainul Kirku. Yana da kyau mu dan yi bayani takaitacce domin hankalin mai sauraro ya kamo me muke nufi. Shi addini kamar kwai ne. Addini ba kamar kwai yake, yana da bawo, yana da wani leda kamar tantani, sannan yana da wani menene ake kiran shi? Fari, akwai farin tukuna, sannan akwai gwaiduwa, shine a ɗorawa. Wannan ɓawon mai ƙarfi shi ake kira shari'a. Wannan tantanin nan da ake gani farin nan shi ake kira ɗariƙa. Wannan gwaiduwan nan ɗorawan shi ake kira haƙiƙa. Kana iya cewa kuma ɓawon shine shari'a. Akwai wata leda akan tantanin, wannan leda ita ce tauhidi. Wannan tantanin nan da kake gani farin, wannan shine ɗariƙa, shi kuma gwaiduwan shine haƙiƙa. Haka al'amari yake tafiya. Shi yasa ɗariƙa za ka iska aikin ɗariƙa a uku ne: istighfari, salati, la ilaha illallah. Istighfari, salati, la ilaha illallah. Banda wannan babu wani abu. Istighfari, salati, sai kuma wasu ayoyin Alkur'ani irin su ta'awizi, basmala, hamdala, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai kuma addu'a ga magabata, Allah ya saka musu da alkhairi. Shikenan ɗariƙa. Shi istighfari ɗin nan da aka ga muna yi, ma'anan shi wanka, salatin annabi ado, la ilaha illallah halartar fadan Allah. Ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman mai ambato na ne. Sai dai ita kanta ɗariƙar tana buƙatar abubuwa guda huɗu, wanda bai da su to yana da wuya kaga ya amfana. Abu na farko shine izini, abu na biyu shine sharaɗi, abu na uku shine adadi, abu na huɗu ladabi. Al'iznu wa sharɗu wal adadu wal adabu. Da yawa akan ga mutane da carbi, wasu ma 'yan tsubbu ne, sai a ce 'yan ɗariƙa. Ba a iya bambancewa tsakanin 'yan ɗariƙa da masoyan 'yan ɗariƙa. Yanzu nan kamun na fito ina mun sha ruwa, na ga an nuno wani bawan Allah na malami ya yi tafsiri ya ƙare, ana ɗauke shi sai aka nuno wasu bayan Allah su kuma da carbi suna cirewa mata aljanu. Sai nake ga wanda muke tare da gani yanzu wanda suke kallo, na ce ga 'yan ɗariƙa. Aikin 'yan ɗariƙa kenan cire aljanu. Wani abu ne wanda duk musulmi in yana da ilimin sanin sa ya iya yi, amma ba ɗariƙa ba. Me ya haɗa ɗariƙa da mu? Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kuyangarsa ta taɓa yin rashin lafiya, ba ma na aljanu ba ne, zazzaɓi ne mai zafi. Aka gaya masa, ya ce maganinta yana zuwa. Sai da almajirinsa sai bi Ali Tamasini radiyallahu ta'ala ya zo, sai ya ce ku gaya masa shi ne zai mata addu'a ta warke. Shugaban Tijjaniya kenan. To ya za a samu waɗansu mutane su je suna yin abubuwa irin na tsubbu ko wani abu na ruqiya ko wannan duka ba kowa zai iya yi. Kowane musulmi zai iya taimakon yan uwansa musulmi, ba illa ba ne, amma kar a ɗauki wannan a saka shi a cikin ɗariƙa. A ce kiɗa ɗariƙa, rawa ɗariƙa, laya ɗariƙa, shan rubutu ɗariƙa, hayaƙi ɗariƙa, maulidi ɗariƙa, sadakan uku ɗariƙa, sadakan bakwai ɗariƙa, sadakan 40 ɗariƙa. Haba.
Waɗannan wasu abubuwa ne wanda duk musulmi ya iya yi. Duk musulmi zai iya rubuta Alam Nashara ya sha. Duk musulmi zai iya rubuta Ayatul Kursi ya sha. Duk musulmi ya iya rubuta Laqad Ja'akum ya sha, Amana Rasulu ya sha, saboda wannan nazzil min alqur'ani ma huwa shifaa'un linnas. Amma ba wai ɗariƙa. Abin da yasa ɗariƙar ta daɗe ne sosai, shi yasa duk wani abu da aka gana yi na bidi'a ko wani abu da sai a ce ƴan ɗariƙa, saboda su ne suka daɗe. Su kuma waɗanda za su yaƙe su kwanan nan suka zo, sai suke ɗauka kamar duk wani wanda yake bidi'a tun da ake yin bidi'a ai ɗariƙa ce. Wani a'a, ba ɗariƙa ba ce. Ai Ahlus sunnati haqiqatan kuma sufiya. Saboda haka duk mutumin da bai lura da waɗannan al'amura guda huɗu ba, ba batija ne ba. Izini, sharaɗi, adadi, ladabi. Ko maulidin nan da aka gane ai ba ɗariƙa ba ce. Annabi na kowa ne. Idan kuma ka ce ‘yan ɗariƙa ne suke, to shi kenan ‘yan ɗariƙa sun fi kowa san annabi kenan, sallallahu alaihi wasallam. So da haka bai kamata musulmi ya ɗauki wani abu mai mahimmanci wanda ya shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya danganta ma waɗansu ba, kamar ya zage su amma ya yabe su ne. Maulidi, duk musulmi zai iya yin maulidi, ba sai ɗan ɗariƙa kawai. To da haka ita ɗariƙa istighfari, salati, la ilaha illallah. Yasa Ubangiji ce innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihim tariqa illa tariqa jahannam. Kuma da musulmi za su shiga hanyar istighfari da salati da la ilaha illallah su riƙa yi a koda yaushe, wallahi da Allah ya saukar musu da arziki mai yawa daga sama, kamar yadda yake zubar da ruwan saman nan yanzu da yake zuba. Yadda ka ji ruwan nan na zuba, haka arziki zai dinga zuba daga sama. Da ce musulmi duka za mu kama istighfari mu ta yi, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ta yi, la ilaha illallah mu ta yi, to da arziki ya riƙa zubo mana daga sama. Wa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an gadaqa. A addinin mu, kamar yadda muka faɗi, yana da makamai ne guda uku. Addini yana da makamai guda uku: al-islam wal iman wal ihsan. Al-islam shine shari'a, al-iman shine ɗariƙa, al-ihsan shine haƙiƙa. Shari'a ma'anan shi wato maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗariƙa ma'anan shi ayyukan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haƙiƙa ma'anan shi shine halayen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ilimin shari'a ana kiransa ilmul yaqini, ilimin ɗariƙa ana kiransa ainul yaqini, ilimin haƙiƙa ana kiransa haqqul yaqini. Malaman shari'a sunansu al'ulama'u, malaman ɗariƙa alhukama'u, malaman haƙiƙa sunansu alkubara'u. Haka abin yake tafiya a kowane lokaci kuma a kowane zamani. Sannan ma'anan shari'a an ta'budallaha, ka bauta wa Allah. Ma'anan ɗariƙa an taqsudallaha, ka nufi Allah. Ma'anan haƙiƙa an tashhadallaha, ka shaida Allah. Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Idan mutum ya lura da wannan da kyau, ya fahimci abin da muke magana a kai, zai gane cewa shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa dukkan su wahayin samawiyun, wahayi ne samawi ya sauka zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Allah Tabaraka wa ta'ala ta wasilar Jibrilu, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Huraira, Allah ya kara mai yadda, wa hadisin nan da muke karanta shi da'iman, lamma khalawtu bi rabbi aw ha ilayhi salasa ulumun ɗin nan, lokacin da ne Isra'i da Miraji na keɓanta da Ubangiji a fadarsa, Ubangiji ya sanar da ni ilimai guda uku. Ilimi na farko ya ce in ɓoye, ba mai iya ɗaukar san ba ni ba. Wannan shi ake kira haƙiƙa. Ilimi na biyu ya bani zaɓi, wanda na ga zai iya in bashi. Wannan shi ake kira ilimin ɗariƙa. Ilimi na uku ya ce in sanar da kowa da kowa, duk wanda bai yadda ba wuta zai ci. Kaga ashe ɗariƙa, wanda yake ɗariƙa ƙyale shi kawai. Ba a ce maka dole sai kowa ya ɗariƙa ba, a ce maka wanda bai yi ɗariƙa ba ɗan wuta ne ko halakakki, a'a, ba wanda ya faɗi wannan.
Sai dai in jahili ne zai magana. Saboda matsalar idan kana aikata ayyuka na farali, za a iya samun riya, za a iya samun wasu matsalolin da kai ba a karɓa ba, amma baka san ba a karɓa ba. To idan na fulfuli suka yi yawa, to sai su taimaka wa ibadunka na farilla waɗanda ba a karɓe su. Yasa ake yin ɗariƙa. Waɗannan su ne ilimai guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karɓe su daga Allah a daren Isra'i da Miraji. Kuma wannan shine addini mai kakke madaidaici. Idan kana so ka san cewa addini shine musulunci da imani da ihsani, ka koma hadisin mala'ika Jibrilu alaihi salam, wanda Sayyidina Umar, Allah ya kara mar yadda, ya rawaita cewa suna zaune a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai suka ga wani mutum ya taho mai tsananin farin tufafi, mai tsananin bakin gashi, ba a ganin gurbin alamar tafiyarsa, har ya zo ya zauna gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya gaishe shi, ya ɗauki ƙafafuwansa ya haɗa su wuri guda, ya ɗauki hannunsa ya ɗora kan cinyoyinsa guda biyu, sannan ya fara yi wa annabi tambaya. Tambayar farko shine: akhbirni anil islam, ba ni labari menene musulunci. Ya ce masa: al-islamu an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salah wa tuti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bayta in istata'ta ilayhi sabila. Jibril ya ce sadaqata. Ya ce akhbirni anil iman. Manzo Allah ya ce masa: al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Jibril ya ce sadaqata. Ya ce akhbirni anil ihsan, wanda shine hakika din da ake magana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: al ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu. To annabi ya sani al'ummarsa sun kasu biyu ne, akwai ammawa, akwai khassawa. Da ya ba da wannan amsa, al-ihsanu an ta'budallaha ka annaka tarahu, sai kalli ɓangaren ammawa, sai ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Duk wanda matsayin shi bai kai ya bauta Allah kamar yana ganin sa ba, to ya bauta Allah ya sani shi Allah yana ganin shi. Kaga ashe akwai wanda in yana sallah shi baya ganin lasbika, baya ganin liman, baya ganin kafet, baya ganin komai sai Allah kawai. Akwai wanda shi kuma bayan limamin ma da yake gani, Allah Allah yake limamin ya kuskure ya mai gyara, dan an zo gobe liman bai samu zuwa ba, ce ina Ustaz ɗin nan da ya gyara jiya, da Allah shi ka ba mu sani. So matsayin musulmi ya kasu uku ne: akwai al'ammatu, akwai alkhastatu, akwai alkhastatul khastati. Al'ammatu iliminsu shine ilmul yaqini, alkhastatu iliminsu shine ainul yaqini, khastatul khastati iliminsu shine haqqul yaqini. To idan aka lura, bayan Jibril ya gama tambaya, bayan ya tashi ya tafi, sai manzo Allah ya kalli sahabbai, sai ya ce wa Umaru: ya Umaru. Ce labbaika ya Rasulullah. Ya ce atadri man sa'il, ko ka san wane ne wannan mai tambaya? Sai Jibril, sai Umaru ya ce Allah wa rasuluhu a'lam. Allah da manzansa su ne mafi sani, Allah da manzansa shi ne mafi sani. Sai ya ce fa innahu Jibrilu. Farko ya ce masa ba mutum ba ne wannan ba, ba kuma aljani ba. Sai ce to wane ne? Sai ce fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. Abin da ya kawo shi ya zo ya sanar da ku addinin ku. To a nan shine zaka gane ashe addinin al-islam wal iman wal ihsan, saboda tambayoyin da aka yi kenan: akhbirni anil islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan. Shine a ƙarshe annabi ce atakum yu'allimukum dinakum. To haka yana da kyau musulmi ya zauna ya buɗe kwakwalwarsa domin ya fahimci cewa shari'a a Islam, ilimin musulunci shine shari'a, ilimin imani shine ɗariƙa, ilimin ihsani shine haƙiƙa. Kuma Duk mutumin da bai da shari'a bai da ɗariƙa. Duk mutumin da bai da ɗariƙa bai da haƙiƙa. Da yawa mutane suna kallon wasu abubuwa da yake faruwa, kamar yadda na kawo misali ɗazu, in aka ga mutum da ɗan carbi a hannu, ya ɗan manna hoton shi Ibrahim radiyallahu anhu, yana cirewa mata aljanu, yana tsubbu, yana shi kenan sai a ce ɗan ɗariƙa. To haka nan kuma idan aka ga waɗansu misali samari ba sa sallah, ba sa karatu, suna aikata waɗansu abubuwa na alfasha, sai a ce 'yan haƙiƙa. Wannan duka mun tsaya ne mai bayani don wanda yake da adalci, ke da haske a zuciyarsa, ya fahimci yadda abu yake. Wato malaman haƙiƙa sun faɗa sun ce a al'adiya'u wal mutadaffiluna fi bisa'il haqiqati kasiruna, walakin al haqiqatu bari'atun minhum. ‘Ya'yan zina, shegu, marasa uba suna da yawa a kwance a kan shimfiɗar haƙiƙa, amma haƙiƙa ta barranta daga cewa ‘ya'yanta ne. Ina zaton ba wanda ya kai uwa sanin ɗanta. To uwa ta ce wane ba ɗana ba ne, sai su ce dole ɗanki ne. A ƙiyayyarta suke yi, sai sun yaɓa mata ‘ya'yan da ba nata ba don duniya su zage ta. Shi ne kes ɗin kawai. ‘Yan haƙiƙa ba su ne masu kwana sallah, su ne masu wuni azumi, su ne masu karatun Alƙur'ani, su ne masu yawan zikiri, su ne masu yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me ya canza wannan yanayin kuma ya dawo da shi barin sallah, barin karatu? Shi yasa haƙiƙa tana zaune ga jarirai a gabanta akan shimfiɗu, ta juya musu baya, sai ga ɗariƙa da haƙiƙa za su wuce, sai ga shari'a da ɗariƙa za su wuce. Sai shari'a ta ce, baiwar Allah, ‘ya'yanki suna kuka, ki ba su mama. Sai haƙiƙa ta ce, a ba ‘ya'yana ba ne. Sai ɗariƙa ta ce, a haƙiƙa, ki tausaya, ki ba su mama. Sai ta ce, haba ɗariƙa, idan shari'a ba ta san ‘ya'yana ba, saboda tsakanin gidana da gidanta akwai tazara, ai ke da gidana da gidanki kusa ne, ya kamata a ce kin san ‘ya'yana. Sai ɗariƙa ta ce, wallahi na san su. Sai ta ce, to ku wuce abunku. Karuwai ne suke haihuwar jarirai sai su zo su zube mu akan shimfiɗa. Mafi yawancin wanda suke wannan abun, wallahi da yawa da za ka tara su, za ka iska ko askaru ba su ba, lalata su kawai suke, sai a ce ‘yan haƙiƙa. Waɗansu kuma wasu ne suke ba su, waɗanda su ma ba wanda ya ba su izini. Ko ɗariƙa ka bayar ba tarbiyya ba, in ka ba da ɗariƙa ba tare da an baka izinin bada ba, to taka da ka karɓa ka bayar, daga ranar kai ba ɗan ɗariƙa ba. Bisa masu karambanin ba da ɗariƙa ba izini sun fita a ɗariƙar tuntuni. Idan ka ba da ɗariƙa, amma Allahumma babu laifi, misali tafiya ce ta kai ka wata ƙasa can, sai ka je wani ƙauye, ƙauyen nan ba waya, ba wani abu da yake, ba sabis, ba wani abu da yake kai saƙo wani wuri. Sai kuma mutane suka ganka, 'yan ƙauye suka ganka suna kiwon dabbobi, suka ganka da carbi, suka ce, a kai ɗan ɗariƙa ne? Eh, ɗan ɗariƙa. Wallahi muna so, wallahi muna so, dan Allah ka bamu. To abin da za ka yi, sai ka halarto himmar shehinka a lokacin, sai ka je ka yi alola, su ma su yi alola, sai ka halarto himmar shehinka, sai ka ba su da nufin shi ya ba su. Idan ka miƙa musu hannu suka kama, kar ka ga hannunka, ka ga hannunsa ne akan hannunsu. Kana dawowa gida kuma ka je ka gaya masa, sai masu gashi waɗansu ‘yan uwa sun haɗu da ni, sun nemi ɗariƙa, kuma wurin ba muƙaddamai, sannan kuma ba waya ba ta yi balle in kira ku. Saboda haka na ba su da izinin ku, yanzu sai ku karɓa abin gaba ɗaya, almajiran ku. To idan ya so sai ya duba ya ga in ka cancanta sai ya ƙaddamar da kai, in baka cancanta ba sai ya karɓi tarbiyyar waɗancan ya ci gaba da yi shi. To haka yake. Amma karambani mafi yawanci duk wanda kaga ya daina sallah, in dai ɗariƙa ce, wallahi ɗayan biyu ne, ko wanda ya bashi ɗariƙar wato bai da izini, Ko kuma shi wanda aka ba ɗariƙar bai da gaskiya. Wannan abubuwan nan guda biyu su suke janyo lalata cikin ɗariƙa. Ya zama wanda ya bayar bai da izini, ko kuma wanda aka ba ɗin bai da ladabi, bai da gaskiya. Wannan su ne matsalolin duka. To amma yana da kyau mu kawo hadisai guda biyu domin mutane su sani cewa wannan maganar innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, babu dariƙa ce. Dariƙa ba a wajen addini take ba, dariƙa a tsakiyar addini take. Menene dalili? A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi adadin hanyoyin shari'a. Ya ce inna shari'ati ja'at ala salasi mi'atin wa salasa asharata dariqatan, man laqiya Allah tabaraka wa ta'ala bi shahadati ala dariqin minha dakhala aljanna. Hanyoyin shari'a ta ba hanya ɗaya ba ce, ballantana da hanya ba ce an saba wa shari'a, an keta shari'a, an saba shari'a. Annabi ce hanyoyin shari'a ta hanya ne 313. Shi yasa za ka ga wannan hukuncin a mazhabar Malikiya ba irinsa ba ne a mazhabar Hambaliya. Hukuncin Hambaliya zai ka iske a mazhabar Shafi'iya ba irinsa ba ne, haka nan Hanafiya. Saboda hanyoyi ne 313. Akwai mazhabobi da dama. Ɓangaren ɗariƙu kuma wannan ya shafi shari'a kenan. Ɓangaren ɗariƙu na sufaye shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi al-imanu salasun wa salasuna wa salasi mi'ati ɗariƙatin, man mata bi shahadati ala ɗariƙin minha dakhala aljanna. Hanyoyin imani ɗariƙu hanyoyi ne 333. Duk wanda Allah ya karɓi ransa yana mai shaidawa Allah ɗaya ne, ni kuma manzan Allah ne, to ya shiga aljanna. To a nan a ƙarshe shine Shehu Mushi Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa hazil auradu tijaniyatu, kaga wannan wurdin na ɗariƙar Tijaniya wa gairuha da sauran wurdai na ɗariƙun sufaye, yunkiru hannas, mutane suna inkari suna musu a kansu, wa yaquluna innaha bid'atun, suna cewa wai bid'a ne, wa laysa kazalika. Shi ya ce ba haka ba ne, rashin fahimta. Fal bid'atu, abin da ake kira bid'a, ma lam ya'ti fil qur'ani aw al hadis, abin da bai zo a Qur'ani ba ko bai zo a hadisi ba, shi ake cewa bid'a. Walam ya'malhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi bai aikata shi ba, shi ake cewa bid'a. Wa ashabuhu, da shi da sahabbansa. Wal wirdu, wurdin ɗariƙun sufaye, ma huwa ba wani abu ne illa al-istighfaru was salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallama wal hailalatu. Abinda ake kira ɗariƙa shine istighfari, salati, la ilaha illallah. Shine shi yake cewa alaikum bi hablillahi lil abdi wasiqan fa nahju yunawi zikra nahju shakani wa in qulta hal zal yurdu nahju Muhammadin aqulu na'am wirdi ne li safari fama fi zikru shaykhi aw zikru ghairihi fa wirdi li da'il abd aynu dawa'i ruwaidakum la tunkiru an jahalati li baghin wa udwanin wa aynu jafai wa qad ballaga al hadi wa adda amanatan haza hazu haduna shuku dujai. Saboda haka mu lura da wannan da kyau. Sannan ɗariƙa an gina ta ne akan wato harsashi, an gina shi akan wato Alƙur'ani da sunna, shine harsashin ginin. Kana iya cewa farkon foundation na ɗariƙa shine sirku tawajjuh ila Allah. Abin da yake janyo zage-zage da ɓatanci, waɗansu ake kallo da sunan ɗariƙa, amma wallahi mai inkarin ɗariƙa da ran da Allah zai nuna mai ɗan ɗariƙa, wallahi da ya ji a jikin shi, wallahi da ya san waɗannan mutanen ba wasa suke ba addini. To amma mabiya yana haɗuwa ne da 'yan business ko 'yan cuwa-cuwa ko kuma 'yan 419 ko sauransu, sai a ce wa 'yan ɗariƙa. Su 'yan ɗariƙa suna can suna karatun Alƙur'ani a lungun ɗakinsu. Waɗanda idan suka shiga masallaci in ka gansu ba yadda za ka ce manzan Allah baya nan.
To sai a samu waɗansu firgitattu, sai a ce wai su ne 'yan ɗariƙa, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Saboda haka mu kiyaye wannan. Sannan abubuwan da aka gina ɗariƙa da shi abubuwa ne kamar haka guda biyar. Abu na farko da aka gina ginin ɗariƙa da shi kamar blocks. Abu na farko shine taqwallahi fi sirri wal jahr. Block na farko na ginin ɗariƙa shine tsoron Allah ciki da waje. Na biyu, ittiba'is sunnati fil aqwali wal af'al, bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zance da aiki. A wai me yasa shi Usman dan Fodiyo ya yi bid'a? Ba sufanci ba. Wallahi duk inda sufi yake baya san bid'a. Shi yasa wani bawan Allah yake cewa adiya'u tasawuf wa adiya'u tasalluf kilahuma fikrun muharraf. Ai ba sufaye ba ne kawai, da masu da sufaye makaryata da salafawa makaryata, dukkan su tunanin ƙarya ne. Ba sufaye kawai. Mutumin da zai ce maka shi salaf ne, suwaye salafiya? Sahabban annabi. Sai ya tsaya ya kalli halayensa, sahabban annabi sun karar da rayuwarsa akan zagin mutane da yaudara da rashin kunya da batsa da cin mutuncin masu mutunci. To haka shi ma sufanci. Saboda haka babu laifi dan mutum a cikin addini wai yana yin izala ko yana yin shi'a ko yana a'a, akwai abin da ake dubawa. In yayi wannan to shine zai fidda shi a addini ko ɗariƙa. Amma ba magana wai wani ɗan izala ne shikenan kafiri, wani ɗan shi'a ne shikenan kafiri, wani ɗan ɗariƙa ne shikenan ya zama kafiri. A'a, kada ai haka. Idan ka ce za ka dinga korewa annabi jama'a kana kafirta, sai an waye gari wallahi ba za ka ga kowa ba sai ku 10. Ranar alkiyama mutum 10 ne al'umma annabi kenan. Shi kuma yana son jama'a al'ummansa, ya ce yana so yau annaba alfahari ranar alkiyama, har cewa ke mi aure mu hayayyafa. Shine tura suke mana wannan family planning ɗin nan dan kar mu haihu da yawa, dan kar annabi alfahari da. Saboda haka na farko taqwallahi fi sirri wal jahr, na biyu ittiba'i sunnati fil aqwali wal af'al, na uku al iradu anil khalqi fil iqbal wal idbar. Ginin dariƙa block na uku shine kawar da kai daga barin halitta, ko su zo ko su tafi, ko su yabo ko su zagi. Yanzu kaga duk wannan zagin da ake da kafarta yan ɗariƙa da mushrikantar da su, wallahi su ba su ma san ma me ake cewa. Sun nisi a cikin la ilaha illallah, sun kira Allah, Allah ya kira su, sun manta da kowa. Kana zagin yan tsubu ne kawai, amma ba da su ba ne. Na huɗu shine arrida anillahi fil qalil wal kasiri. Block na huɗu da aka gina ɗariƙa da shi shine ka yadda da Allah a cikin kaɗan da kuma mai yawa. Ma'ana in talauci ya zo ka ga Allah a ciki, in wadata ta zo ka ga Allah a ciki. In kana bin sufanci to kar kai kuka da talauci, kar kai kuka da makiya, kar kai kuka da duk wani abu na damuwa. Domin wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku duk inda kuka kasance. Kun kasance a cikin talauci, Allah yana tare da ku. Kun kasance a cikin wadata, Allah yana tare. To in dai Allah yana tare da kai, me na kuka? Na ƙarshe, na biyar shine arruju'u ila Allah fi sarra'i wa dharra. Komawa zuwa ga Allah a cikin tsanani da kuma sauƙi. Saboda haka waɗannan abubuwa idan mun lura da su da kyau, za mu gane cewa innal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'an, ɗariƙun sufaye baya ciki. Ɗariƙa hanya, hanyar koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ad-dariqatu al-ittisamu billahi wal iktida'u bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu akanta, Allah ya mana muwafaka. Kar mutum ya zagi wani kuma dan yana cikin ɗariƙa. Yadda kaji ana janyo hankalin musulmi su daina zagin yan uwansu, to babu kuma wanda ya dace ya kiyaye harshensa kamar wanda yake ɗariƙa. Wanda ya saba da zikiri kar ya ɓata harshensa da zagin mutane domin neman yardar Allah. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana wahidul ahad.
Ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu aqis ubaydan wa farij karbahu abadan ya man la shabiya lahu haqqan wala niddu anta al-giyasu li kulli khaifin wajali ya barru ya haqqu ya man la lahu diddu farij li ummati khairil khalqi gammahum wala yanaluhum nasabun wala hasad بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد آله الأنصار أحمد صل وسلم على خير الورى سيدنا محمد آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.